Nasihar da nake maku ita ce ku yi amfani da wannan lokaci da wannan dama. Irin wannan littafi ba koyaushe ne za ka samu malamin da zai shiga gaba ya karantar da kai su. Wani lokaci sai dama ta kubce a riƙa cizon hannu, a ce riƙa cizon yatsa, ko ba haka ba? Na yi zama da wani kakana, Malam Ahmad Giniga, ana ce mishi mai rubutu, mahaifin mahaifiyata ne. Allah ya gafarta masa. Ya rasu 1988. Don ina ɗawafi 88, ban mantawa, ina ɗalibi a Sudan, ina ɗawafi, wani ce, "Mallam Mansur," ya ce, "kana labarin kakanka mai rubutu ya rasu?" Ce, "Inna lillahi." Ka san wasu labarin mutuwa ba a ɗawafi ba, kuma daga nesa. To babu waya lokacin, ko wannan tuka-tuka tana da wahala wale. So yayi lokacin da idan abu ya taso ni yaka kira in zo in sauƙi littafan shi in ta karanta mashi. In na ce ban ga littafi, ce shin diba wani ka na ce na ga littafi, sai ce to diba hannunka na da. Ya san duk yadda ya tsara littafan shi, amma idon ya yi rauni sosai. Sai da na zo ina binciken tarihin gidanmu da kakana a lokacin da ke PhD, shekara ta fi 30 da rasuwar shi. Duk gidan da na zo sai a ce, "Ayya, ai ka bar tarihi wurin Malam Ahmadu Giniga." Gani da shi na ma ban san muhimmanci abin lokaci, ban tambaye shi komai ba. Duk abin da na tambaya gidajen ilimi da na je, gidan Malam Boyi, gidan Waziri Junaidu, gidan Malam Mujeli, gidan Malam Babi, duk gidajen ilimi da na sai a ce, "Ayya, ai wannan tarihi yana gurin kakanka ya rasu." To wani lokaci dama barin ta ake sai ta wuce. Don haka damar da Allah ya baku ba lalle ne ta ɗore ba, ku ci more ta, ku yi amfani da ita. Na biyu, ku zama masu cikakken tsari. In ka riga ka sa wannan karatun a jadawalinka, to duk abin da ya taso in ba rashin lafiya ba ne kare hana ka. Na uku, ku yi makaratun kara ta yadda duk wanda ya san wani wanda ya cancanta yana shiga wannan halaka ya ce, "To taho ga wani alheri nan," irin kake shigowa. Ban ce sauran mutane masu so su saurara su amfana kar su zo ba, amma dai wannan karatun ba irin na Riyadu Salihin ba ne gaskiya, da sauran littattafai na hadisi na wa'azi waɗanda muke karantawa a lokutan tsakanin magrib da sha galibi. A'a, wannan littafi ne na ilimi da so samu ne da safe kamata zauna ba tebur ba kyamara ba komai, a zauna kan tabarma a yi ta yi, a yi awa 5 6 ana yi. Amma karatu tsakanin magrib da sha ai asali bai da wani tsawo sosai ko? To kuma in ka yi rajistar karatun ka zama cikakken ɗalibi, don haka ya zama aji ne, ba wa'azi ne da wanda ya ga dama ya saurara, wanda adda uzuri ya tashi ya tafi. Ka zama so committed a kansa. To babban bishara ita ce idan kai irin wannan karatu kana zama malami. Amma irin wancan karatu da muke yi a masallatai, dukkan mu muna yin sa ko? Karanta sifatus sala, mu karanta aqidatu tahawiyya, mu karanta wasitiyya, mu karanta nurul albab na Dan Fodiyo, mu karanta har su bulugul maram din. Gaskiya ba za ka taɓa zama malami da shi ba. Amma da irin wannan karatu za ka zama faqih, za ka kuma iya zama muhaddis, amma tare da jajircewa da nacewa da kuma bincike. To Allah nake roƙo ya sa ma wannan karatun naku albarka. Allah ya ƙara wa malam lafiya da basira da ƙwarin gwiwa da jajircewa wajen tsayawa ya amfani da ku. Na zo wani lokaci, na ɗan yi wani lokaci tare da shi, na fahimci akwai karatutukan da ma tun kafin asuba yake fita gidansa don ya ta ibada su. Da irin wannan jajircewa gaskiya ba koyaushe ne za ku samu wanda zai yi ta ba. Saboda haka ina roƙo Allah ya ba shi lafiya da ƙwarin gwiwa na baku wani ilimi, ko kuma Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa na tsayawa ku gurfana ku ɗauki karatun yadda ya kamata a kuma sadda ya kamata domin ku amfana.